Ma'abota kallon tashar Hausa Bakwai, barkanmu da warhaka, barkanmu da shiga sabon mako. Da fatan kowannen ku na cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda dai muka saba a koda yaushe, shirin Duniyar Mu a Yau na zuwa muku da me muka tashi, sai kuma batu da zamu tattauna a kai, sai kuma sirrin gida. Injiniya Adamu zai sanya muku lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku da za ku iya turo mana saƙonninku ko kuma ainihin wato sautuka a rubuce ko kuma sautuka da kuma wato saƙonninku a rubuce, ta yadda za mu iya mu karanta kuma mu saurara a wannan zaure mai tarin albarka. Kafin dai mu shiga namu, zani je na gabatar da abokan aiki na, na ji me muka tashi a yau. Yayi Barista, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da abokan arziki, masu kallo da sauraro, da babban ɗan jarida da muke tare da shi, wanda ainihin wato sananne a duniya, wanda yake insha Allah muna nan tare da shi da sauran yan uwa da abokan arziki masu kallo da sauraro. Fatan za ku kasance tare da mu. Abu na tare da shi shine wato sojojin Najeriya sun kama wani soja wanda suka daɗe suna nema, wanda yake ake zargin sa ya gudu daga bataliyan sojoji a jihar Borno. An kama shi kuma da sunan cewar ya sai da makamansa, kuma ya sai da ma 'yan ta'adda kayan yaƙi, kayan aiki na soja, duba ganin cewar dama ana neman sa. An kama shi ne akan iyakan Kamaru, ina ƙoƙarin shigowa Kamaru. A daidai wannan lokacin da ake zargin wannan, aka ce 'yan ta'addan kuma sun kama alƙalin alƙalai ainihin wato a jihar Kebbi, wanda yake Faruk, wanda yake ainihin shine babban alƙalai a jihar Kebbi, wanda yake 'yan bindiga sun yi awon gaba da shi daidai lokacin da kuma ake zargin 'yan bindiga su yi awon gaba da ciyaman na ƙaramar hukumar Bungudu a jihar Zamfara. To a daidai wannan lokacin da ana maganan shi ainihin wato ana maganan 'yan ta'adda ko kuma 'yan ta'adda suna ci gaba da sace mutane ko kuma manyan mutane yanzu, ya tashi daga kan talakawan ma ya koma akan manyan mutane da sauransu. To kuma sai ya kasance wa'anda aka ba su amanar riƙon al'umma ko kuma kula da lafiyan al'umman ɗin, sai ya kasance a cikinsu ake ɗaukan gurɓata, ake samun gurɓatattu masu saida ma 'yan ta'adda kayan yaƙi da kuma uniform da kayan aiki na makami da sauransu. To yana da kyau ya kasance ainihin wato an yi musu hukuncin da ya dace da sauransu, insha Allah.
Madalla ya Barista Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madalla, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babaranci, barkanmu da wayewar gari, muna fatan waye gari lafiya tare da Alhaji Yaya Barista da kuma Mamman Babalara. Mamman Babalara babban ɗan jarida kamar yadda kowa ya sani, insha Allah, ko wakilin BBC Hausa a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Muna tare da shi a cikin wannan zaure namu. Babaranci insha Allah zai tsokaci akan wato ainihin ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch. Kamar yadda muka sani, musamman a ranar Alhamis da ta gabata, ta fito ta yi tsokaci ko ta nuna wa ainihin gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani 'yan yatsa akan cewa wato yana ainihin gudanar da mulkin kama karya a cikin wannan ƙasa. Duba ga cewa wato tsawon shekarun da ya ƙwace kan ragaman mulki bayan kifar da gwamnatin wato ainihin Muhammad Bazoum, ana ganin cewa yana gudanar da harkokinsa ba tare da ainihin yadda ainihin ake buƙata ba, duba ga cewa wato yana cin zarafin bil'adama. In muka duba wato Janar Abdurrahman Tchiani, akwai ƙungiyoyi da dama na fararen hula wanda ya rusa a cikin wannan ƙasa, tare da kuma ƙungiyoyi na farar hula da kuma wato jam'iyyun siyasa da dama waɗanda ya rurrusa a cikin wannan ƙasa. Biyo bayan kuma wato ainihin halatta, haramta ainihin wato auren jinsi a cikin wannan ƙasa na wato ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, da kuma wato ainihin haramta abubuwan da suka jibanci wato ainihin auren jinsi da kuma abin da yake da nasaba da wato da ainihin luwaɗi da maɗigo, wanda kwanakin baya wanda kwanakin baya wato ya sa wato ainihin dalilin da ya sa wannan ƙungiya ta fito take wato tsokaci a kai, take nuna cewa wato ainihin bai kamata ya ainihin haramta a cikin wannan ƙasa.
Abdulaziz, ko Babalala kake
Wato kin ga idan muka duba wato wannan ya biyo bayan dalilan da ya sa mutane da dama suke aikata abin da ba shi kenan ba cikin wannan ƙasa. Kuma shi Janar Abdurrahman Tchiani, ga duka alamu mutane na duba ga cewa yana gudanar da harkokinsa kamar yadda ya kamata a cikin wannan ƙasa, yayin da kuma wasu suke ganin wato ainihin akasin haka. To Wasu kuma na ganin cewa wato wannan haramtawan da ya yi abu ne da yake kan gado wanda ya saba wa ainihin dokokin wannan ƙasa, domin muka duba ƙasar jamhuriyar Nijar ƙasa ce da take da wato ƙarfin wato ainihin addinin musulunci, wanda dalilin da ya sa wato ainihin ya ƙaddamar da wannan dokar, kuma ya ce duk wanda ainihin aka kama bisa aikata wannan auren jinsi a cikin wannan ƙasa zai fuskanci hukuncin ɗaurin wato ainihin shekaru 5 ko shekaru 10 a cikin wannan ƙasa. To abin da ya kamata mu duba, ƙungiyar kare hakkin bil'adama akwai wato ɓangarorin da ya fi cancanta ko ya fi kamata a ce ta mayar da hankali, musamman ainihin mutane da daman da ake kashewa a cikin wannan ƙasa, ko in ce fararen hula da ake hallakawa, domin ba za mu ƙirga sau nawa aka kai hare-hare a ƙasar jamhuriyar Nijar ba, ko kuma wato ainihin a ƙasar Mali da kuma wato ainihin Burkina Faso, wanda ɓangaren da ya fi kamata ne a mayar da hankali. Kuma muka duba ƙungiya ce wacce wato akwai waɗanda suke nan a cakuɗe a cikinta, imma wato musulmai ko waɗanda ba musulmai ba, waɗanda ana gani kamar wato suna da haɗin kai na wato gani an durƙusar da wannan gwamnati ta Janar Abdurrahman Tchiani. To dai gaskiya muna fatan wato abin zai zo za fayyace mana dalilin da ya sa wato suke ainihin kira ga wannan gwamnatin tashi akan cewa wato yana tauye hakkin bil'adama, domin har ila yau bata fitar da takamamme bayani game da wato ainihin wannan matakin da ta ɗauka ba na cewa wato gudanar da harkokinsa da yake yi a matsayin shugaba na riƙon ƙwarya wannan ƙasa ba ta kan gado kuma ba ta kan alƙibla. Muna fatan dai za mu je wato ainihin sanarwa ta musamman game da wannan ƙungiya ta kare hakkin bil'adama akan wato ainihin nuna 'yan yatsan da take wa Janar Abdurrahman Tchiani. Kuma in muka duba jiya ne dai wato a tsare ainihin Mohamed Bazoum da aka yi, ya cika wato shekara 3 cif cif idan muka duba tun ranar 26 ga watan Yuli da aka hamɓarar da shi, wanda har ila yau ta yi ma tsokaci akan hakan. Ta ce me yasa ila yau yana tsare ba tare da an gurfanar da shi a gaban kotu ba game da tuhumar da ake a kansa na cin amanar ƙasa. To kin ga duk abubuwa ne da ya kamata muna fatan biyo bayan zargin da ake wa gwamnati Janar Abdurrahman Tchiani za mu ji kuma sakamako game da tsare Mohamed Bazoum da ake har ila yau ba tare da an gurfanar da shi a gaban kuliya ba.
Da fatan zai fito ya wato ya ba da bayani kamar yadda ake so kenan. Madalla. To ni a nan dai da na tashi a nan ƙasar Kamaru, musamman a nan birnin Duwala, wanda mun san cewa matsalar shara ya yi mana ƙatutu sosai, wanda ya kai ga al'umma ko ina suke zub da wannan sharar ɗin. To a halin yanzu dai an samu wato ƙananan hukumomi waɗanda wato suke ƙoƙarin haɗa kai da ainihi 'yan kasuwa baki ɗaya wanda wato suke sai da sayarwa domin su ma su kawo tasu gudunmawar a wannan wato fage na batun maganan zancen a kyautata tsaro da kuma kyautata tsafta a kasuwanninmu baki ɗaya, wanda kuma wannan zaman an yi a ranar 23 ga watan Yuli, wanda kuma muna gani kamar cewa lamarin zai samu nasaba game da ainihi tafiyar da ake a halin yanzu na batun maganan zancen wato ainihi kawar da shara da suka yawaita biranenmu da kuma wato kyautata tsafta da kuma kyautata tsaro a kasuwanninmu baki ɗaya, wanda ainihin 'yan kasuwan kuma sun yi maraba da hakan. To madalla, a yanzu dai za mu shiga cikin batunmu, duk da cewa abokan aiki na sun riga sun gabatar da babban baƙonmu, wanda na buƙaci dama ne ba zata ne game da wannan wato zuwan baƙon, amma duk da cewa sun riga sun gabatar da shi, to za ni je na gabatar da shi a halin yanzu. Mun san shahararren ɗan jaridan nan, ko na ce fitacce na wato ainihi rediyo BBC wanda kowa ya sani a duniya, Muhammad Babalala, wanda kuke jin muryansa a koda yaushe kuma kuke gani da yake yayaɗa wasu labarai a shafinsa na yanar gizo. Yau dai muna tare da shi a wannan tasha ta Hausa Bakwai, wanda muna yi mishi maraba da zuwa. Muhammad Babalala, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum 'yan uwa 'yan jarida da suke ɗakin watsa wannan shiri, tare kuma da masu kallonmu da suke ƙasashe daban-daban, wato masu kallon gidan tashar talabijin na Hausa Bakwai kenan nake nufi. Madalla.
Malam, godiya muke da wato zuwan Malam Babalala, saboda yana ɗaya daga cikin malamai waɗanda suka wato horar da mu da a halin yau muke a gabanku, kuma muna miƙa mai godiya kuma muna daɗa jinjina masa, kuma muna jin daɗin da a halin yanzu muka kasance tare da shi. To dai Malam Babalala ya zo mana da ainihi batu ne mai muhimmanci Wanda mun san ana yin wannan wato ranar Hausa ta duniya a ranar 26 ga watan Agusta. To amma a halin yanzu su a tafiyarsu wato ranar Hausa na ranar 27 ga watan Yuli. Mecece bambanci tsakani ko kuma mai yasa ko kuka zaɓi ranar 27 ga watan Yuli?
To jama'a masu kallonmu, abin da za a fara sani dangane da wato sabon, ko in ce sabuwar ranar 27 ga watan Yulin da aka tsaida domin gudanar da bikin al'adu da harshen Hausa. Na farko, jama'a su san cewa wannan ba mataki ne da wani mutum ko wata ƙungiya ta ɗauka na karan kanta ba, a'a. Ya samo asali ne daga tattaunawar da malaman jami'a da kuma masana a fannin halayen bil'adam, wato su anthropologue, da wasu malamai da masana al'adu na gargajiya da tarin dai masana a fannoni daban-daban suka haɗu ne, haɗuwa suka yi, kuma ba 'yan asalin ƙasa ɗaya ba ne. 'Yan asalin ƙasashe ne daban-daban na nan Afirka inda ake tadda Hausawa. Waɗannan kuma masana da malamai da sauransu sun haɗu ne ƙarƙashin wato Majalisar Hausa ta Duniya da ake kira COMOHA, wato Congrès Mondial du Hausa. Yawwa. Wadda haɗaka ce da ta ƙunshi ƙungiyoyin al'adu Hausawa na ƙasashe daban-daban. Su ne suka zauna suka yi nazari game da abin da ya kamata su yi. Abin da ya kamata su yi menene? Wato a tsaida ranar al'adu na Bahaushe bisa ga wato sharuɗa masu gamsarwa, kuma sharuɗa da suka danganci fannin kimiyya, ko kuma in ce a Faransance scientific kenan. Wato ba abu ne da kawai za a tuna a ƙirƙiro shi a ce gashi gashi abin da za a yi ba, a'a, dole ya bi wasu sharuɗa. Akan haka ne suka zauna suka fara hira, suka fara tattaunawa tsakaninsu, kowanne dai daga shashin shi, daga ƙasar shi. Aka yi hira ta yanar gizo, aka zo kuma aka tsaida rana inda wato aka yi taron farko, wanda shine kuma ya haifar da ranar bikin al'adun Hausa a ranar 27 a birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso. Sharuɗa aka saka, dai ba zan bayyana su ɗaya bayan ɗaya ba, amma an gindaye cewa dole idan za a tsayar da ranar al'adu ya zanto an bi wasu ƙa'idodi, ya zanto ranar ba ta tuna wani mummunan abu ga al'ummar Hausawa, ko kuma na cin zarafi ko na wani abu dai haka. To shi aka tsaida ranar 27 na watan 7 da muke ciki, wato a rana mai kamar ta yau kenan, ya zanto ranar gudanar da bikin al'adu da harshen Hausa. Me ya ƙunsa? Rana ce da aka ce Hausawa suke buɗe jeji. Me ma'anan buɗe jeji? Buɗe jeji shine wato ana, wato masana hasashen kimiyya da ake kira kamar météorologue kenan ba, masu ce a yau za a yi ruwa, gobe za a yi rana, gashi gashi. Su ne wato suke buɗe jeji, wato a shiga daji ne a yi nazari a ga a wannan shekara abubuwan da za a yi gudanar ta fannin noma da kiwo, shin za su yi albarka ne ko yaya? Albarkansu kuma na da alaƙa da yanayin da za a shiga ciki. Damuna ce, a rani ne ko yaya ne, ya za ta kasance wannan ranar? A wannan dalilin, muhimmin dalilin aka ɗauka. Abin da ya sa kenan aka tsayar da ranar 27 a matsayin ranar gudanar da al'adar Bahaushe da kuma harshen shi. Wannan ranar kuma, ko kuma in ce wannan ranar da aka tsaida da kuma abin da ya ƙunsa, ma'ana buɗe jeji. Kun san cimaka Idan aka ce cimaka, dole ne cimaka zai tafiyar da rayuwa. Ba za a taɓa wato rayuwa ba tare da cimaka ba. A wannan lokacin ne ake kiwo, ake bunƙasa kiwo, noma da sauransu, kayan abinci a taƙaice. A taƙaice abin da zan iya faɗa kenan da game da wannan ranar ɗin. Shi ya sa a maimakon a ce ranar Hausa da al'adu, aka ce ranar al'adu da Hausa, ma'ana aka fara aka ba wa Hausa al'ada ragama maimakon harshe. Wannan kenan.
Madalla. Abdulaziz Garba.
Yawa, Malam Babala, idan aka yi hasashe da shekarar da ta gabata da aka shirya, wanda kuka fara shirya wannan rana, kuma aka duba kuma shekarar rana 26 ga watan Yuli da kuma shekarar da ta gabata ko naku 27 ga watan Yuli. Idan aka yi hasashe da shekarar da ta gabata da wannan karo, duk da dai yau ne dai ake sa ran kuke sa ran za a yi wannan wasa, akwai wato karbuwa ne idan aka yi hasashe da shekarar da ta gabata, wanda kuma kun zo kuma wannan shekarar za ku ci gaba kuma da ainihin wannan ranar Hausan ɗin ko bunƙasa harshen Hausa kamar yadda kuke naku hasashen? Domin aka yi hasashe shekarar ta gabata kan bata samu karbuwa ba kamar yadda wasu ke nasu suke gani, a halin kuma wanda aka saba yi 26 ga watan Yulin ɗin duk duniya ce kuma tana samun karbuwa.
Ga watan Agusta.
Ga watan Agusta. Wannan kuma karo ne na biyu da kuke sa ran za ku kaddamar kuma da wannan ranar Hausa.
To a gaskiya cewar da kai bai samu karbuwa ba, a gaskiya mu yadda muka gani, wannan bikin ya samu karbuwa saboda ba a wuri gari ɗaya aka yi ba, ba kuma a ƙasa guda ba. Burkina sun gudanar da wannan biki, a ƙasar Togo an gudanar, a nan Kamaru inda muke an gudanar da wannan bikin, a ƙasar Chadi kaman sun gudanar da wannan bikin. Saboda menene? Sun halarci wannan zamar, sun fahimci ina aka dosa, ina aka dosa da wannan bikin. Ko a nan birnin Duwala idan kuka lura an yi rahotanni game da ranar 27 ga watan Yuli, ya samu karbuwa. Mai yiwuwa ko za ku ce, za ku iya cewa ba yadda aka saba ganin tururuwan jama'a ba, saboda abu ne sabo. Kun san duk wani abin da yake sabo ba kowa ba ne yake wato sanin gashi an samu abu kaza ko abu kaza ya faru. Dangane domin samun karbuwan nema kafin wannan ranar muka yi ta gudanar da wato muka ta watsa bayanai da sanarwa domin jama'a su faɗaka. Ba wai kuma yaƙi ake da ranar 26 ga watan 8 ba, ba haka ba ne. Ranar 26 ga watan 8 da jama'a suka saba, abin da yi sa wannan ba a gani, ba a ga dacewan shi ba, ba a ce kuma ba daidai ba ne, domin bai da alaƙa da wata al'ada na Bahaushe ne kawai. Domin da duk aka zauna aka tattauna aka ce a'a, ai ga ranar 26 ga watan 8 da ake gudanarwa, me yasa ba za a ɗora a kai ba? Aka yi bincike aka duba a wannan ranar ba ta wato ba ta ba da bayani akan wani abin da Bahaushe ya yi na ku zo mu gani a wannan ranar. Dalilin kenan.
Aka ce rana ce da aka kirkiro waɗannan harsuna ko na Hausa, su ƙa, su ɗa, su ɓa, dalilin da ya sa aka kaddamar da wannan rana 26 ga Agusta.
Wannan labarin da Suke badawa.
Hakan su saboda ta zo daidai ne da wannan rana ba, yadda wasu wato wasu waɗannan masanan suke nasu hasashen.
Yawa, kamar da na faɗa tun farko, da kafin a tsaye da ranar 27 akwai malamai, malaman jami'a a wurin. A cikin malaman harshen Hausa babu wanda ya tabbatar mana da wannan. Ba ƙaryata nake ba, amma babu wanda ya tabbatar cewa rana ce da aka ƙirƙiro haruffa kamar su ƙa, ɓa, ɗa, yawa, wato haruffan da babu a Larabci, amma Malam Bahaushe ya yi amfani da fasahar shi ya ƙirƙiro waɗannan haruffan.
ƙa,
Malaman ba su tabbatar ba, tunda suna zaune aka tattauna a kai, ba su ba da wannan tabbacin ba, gaskiya zan faɗa.
Madalla, yayi barista.
Kana da tambaya game da, akwai tambayoyi fa domin muna da lokaci.
Barista na da tambaya.
Muhammadu Babalala, ni tambayan da zan yi maka a nan ita ce akan wannan ranar Hausa. Mafi akasari ainihin wato wasu ƙasashe daban-daban za ka gani kowanne da irin abubuwan da suke faɗa. Kamar misali a nan Kamaru, inda kuke so ku tabbatar da ranar 27 ga wannan wata, wane ƙoƙari kuke yi wajen fahimtar da ko kuma janyo hankalin ainihin wato waɗanda suke akan 26, domin kwana ɗaya ne tsakaninku, wajen ainihin wato su fahimce ku, ya kasance cewar wata shekara kun wato kun jitu ko kuma kun daidaito a rana ɗaya domin ku haɗu ku yi bikin a rana ɗaya, yadda zai fi armashi da ƙarfi da sauransu ba tare da an yi shi daban-daban ba? Domin kaman za ka ga kaman su Abdulbaki Jari wanda suke yin nasu kaman a Daura da sauransu, za ka ga da wasu ɓangarori kowanne za ka ga da yadda suke bikinsu na al'adunsu da kuma ranar da suka fi yadda da ita. Wane ƙoƙari kuke yi wajen tabbatar da wannan ranakun biyun su dunƙule su zama rana ɗaya, in ma ku yadda da nasu, in ma su yadda da naku, domin nasun ɗin ya fi daɗewa, kuma nasun ɗin shekara shekaru suna yi ranar 26 ainihin wato ga wannan watan ɗin, domin suna sun yaɗu a ƙasashe daban-daban kuma sun daɗe suna wannan al'adan ɗin na tabbatar da wannan ranar, ko kuma ba ku daɗe da somawa ba.
26 ga watan Karo na biyu ke.
Yawwa, abinda kuma abinda masu sauraro za su fahimta, ranar 27 ga watan 7 ba rana ce da take yaƙi da ranar 26 ga watan 8 ba. Ina so jama'a su fahimci wannan na farko.
Ya kamata a fahimta.
Ba wai domin ka daɗe kana sallah ne za a ce za ka shiga aljanna ba, wanda shi ya yi sallan sati guda ya rasu, shi kuma ya ce a'a, sallan shi ba ta yi yawa ba, saboda haka sakayyar ku daban-daban ba. Wannan batun ba a nan take ba. Hakika lokacin da ake gudanar da wannan biki a ranar 26 ga watan 8 ya samu karɓuwa ga kowa da kowa, ga kowa da kowa, ko su da mun ɗin da nake ce ba adawa muke yi ba, ba adawa muke da ranar 26 ga watan 8 ba, ya samu karɓuwa. To amma yanzu yaya, me ya janyo wannan? Ya za a yi a zauna a mayar da abu a kimiyyance ya zanto ya samu karɓuwa a duniya ga baki ɗaya, a maimakon a ce biki ne kaman da za a tafi kawai na raka amarya, daga an yi an watse? Aka ce a'a, wannan ba zai yiwu ba. Na farko, harshen Hausa ba harshe ne mai muhimmanci a duniya. Na biyu, al'ummar Hausa al'umma ce mai muhimmanci a duniya. Saboda haka mun gani idan muka yi la'akari da ranaku daban-daban da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsaida, za mu ga babu ranar Hausa a ciki, babu ranar bikin Hausa. Za ku ji an ce journée de l'enfant africain, journée internationale de la femme, journée de kaza. To ina journée Hausa? Babu. Shi yasa masana suka ce mu tashi mu ma mu sa a san mu a duniya, ba sani ba wai mu san kanmu mu ya mu ba, mu yaɗa shi ne ya zanto an san mu. Dalili kenan da aka gayyaci masana su zo su zauna su yi nazari. A yanzu haka wannan batu na amincewa da ranar 27 a matsayin ranar bikin al'adu da harshen Hausa na gaban Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda za ta amince da ranar. In ta ba da tabbas, yanzu shi ya shiga cikin kundinta, ya zama a hukumance, ko kuma ce officiellement, ya zama rana ce da al'umma a duniya aka yarda da ita.
To yanzu ita Majalisar Ɗinkin Duniya ne ta amince da haka?
Shine na ce kundin nazarin na takardun na gabanta.
Ina nan akan
Ka san abu kuma ga hukuma, ba wai domin kun tsara abu kun kai ne kawai za a amince ba, a'a, sai ta yi bincike.
Tana bita a kai ne. Tana bita.
Yawwa, ta yi, an yi nazari, an samu ya zanto hujjojin da za a aka gabatar masu gamsarwa ne, masu dalilai ne.
Kuma batu ne da ya danganci ba harshe ba, al'ada. Al'ada, saboda al'ada ce ta gina mutum. Mutum ba shi da al'ada bai da ba zan ce ba mutum ba ne to, amma da sauran shi. Yawwa, idan muka duba kuma batun bikin al'adu, ba Hausawa ba ne kaɗai suke. A nan Kamaru muna da mutanen Batanga a Kribi, suna Mabi.
Suna yi.
Su mayi kai suke kira ko mayi.
Ga su Duwala, Sawa Duka.
sunan nasu bikin. Haka ko a Niger muna da al'adar na Abzina wanda ake kira Tuareg.
Ko'ina.
Ana kiran shi da Faransa Cure Salée ko kuma lasar gishiri, bikin ranar lasar gishiri. Wannan ga manoma ne. To, saboda haka duk wannan yana gaban hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya domin su amince da shi. Wasu ma an riga an amince, an amince cewa an yarda, kun tuntuɓe mu, kun gabatar mana da hujjoji masu gamsarwa, saboda haka mun yarda, mun ba amince cewa wannan rana rana ce ta yada al'adunku. Baya ga wannan, wannan fannin al'ada ce, ta fannin harshe akwai hukumar da ake kira Académie des Langues ta Ƙungiyar Tarayyar Afirka, Akalan, Académie des Langues. Wannan ita ma yana gabanta da UNESCO gabaki ɗaya. Kun san UNESCO na al'ada ce,
Al'ada ce.
Duk al'ada.
Akalan kuma na harshe. Duk an gabatar musu da waɗannan takardu, suna nazari a kai, za su tabbatar da waɗannan, da wannan ranar.
To, Malam Muhammadu Babalala, akwai wato matsalar da ake da shi, ko na ce daga ranar 26 ga watan Agusta na wato akwai bambanci wato tsarin bikin, ko kuma dai duk tafiya ɗayan za a yi? Saboda mun ga ainihin ranar 26 ga watan Agusta mun ga sai dai a yi raye-raye, a yi wato wa'insu abubuwa dai kamar yadda muke gani kamar a nan birnin Duwala akwai wasu girke-girke da ake na malam Bahaushe da sauransu. Ko kuma ya tsarin ku yake ta yadda wato al'umma za ta fi gamsuwa da ku kuma wato tafiyar ku ya samu karbuwa sosai?
Al'ada ɗaya ce. Yadda kika ce ana a ranar 26 ga watan 8 ana girke-girke, raye-raye, al'ada ce, abu ne da yake sahihi. A hakan ma ake a ranar 27 ga watan 7. Mai yiwuwa a tsari ne kawai mu za mu yi kaza ya bambanta, amma duk abin da ake na al'ada, in dai an bayyana gashi an san wannan in an ce kaza Bahaushe ake ambata a nan, ya samu karbuwa. Hakan ake yi. Wannan ba za mu ce ranar 27 ga watan 7 ba ta samu karbuwa ba. A gaskiya tana kan hanyar samun karbuwa bisa ga wato sakamakon da muke samu, ko kuma ce feedback, yadda jama'a suke tambayoyi ake ba su amsa. Wannan kuma suna da gaskiya a kai, ga yadda suka saba gudanar da abu, ga yadda kuma aka kawo wani abu da ake kira sabo. Dole a yi musu bayani a kimiyyance, ba wai a ba su bayani kawai na baka ba ya tsaya a baka. A'a, an ƙetare wannan lokacin da komai an faɗa an aiwatar ya tsaya a nan. A'a, dole ya zanto yana cikin kundi a ajiye a Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan shine buƙatar. Baya ga haka kuma ana so kamar da Swahili su suka yi ƙoƙari, Ƙungiyar Tarayyar Afirka, ina ga ko ta tabbatar ne ko kuma tana nazari ne har ila yau, ya zanto harshe ne na taro a majalisar Ƙungiyar Tarayyar Afirka da ake kira Union Africaine. Haka ma ke so a shigar da Hausa. Wannan ma yana kan nazari. Idan kuka duba ta a Majalisar Ɗinkin Duniya, harsuna biyar ne. Idan kai za ka zama jami'i mai aiki a Majalisar Ɗinkin Duniya, ya zanto ka kana amfani da harsuna uku daga cikin biyar da aka tsayar: Faransanci, Ingilishi, Larabci, da wanne kuma, Spaniyanci, ina ga kaman da tsakanin Rashanci da Mandarin, wato na ƙasar China nake ga. To ya zanto kana jin
wanda dai ka fi ji ya fi rinjaye.
Aƙalla uku, kana da amfani da aƙalla uku kafin ka zama jami'i a Majalisar Ɗinkin Duniya.
Yawwa, wannan ƙa'ida ce. To saboda haka ake so a samu irin makamancin wannan tsari a ƙungiyar haɗin kan Afirka, ya zanto manyan harsunan Afirka a saka su su zanto harsuna ne na yin amfani a duk sanda aka ce ana taron ƙungiyar Afirka, ya zanto ana amfani da waɗannan harsunan ɗin. Wannan shine ita ce manufa.
Babalala, an ta jita-jita akan cewa 26 ga watan Agusta, wato wai dalilin da ya sa Bafulatani ne ya ƙirƙiro wannan rana, yadda wasu suke nasu hasashe, suke nasu raɗaɗaɗi.
Mece ce gaskiyar maganar?
Ainihin ƙirƙiro 27. Shin ya gaskiya al'amarin yake?
To a gaskiya kun yi mini tambayan da ba zan iya ba ku amsa gamsasshiya ba, saboda ba ni da tabbaci a kai.
tabbaci
Kuma ban san wani Bafulatani ne ya ƙirƙiro wannan ranar ɗin ba. Kamar da na faɗa muku, zama aka duba a ranar 27, 26 ga watan 8, ya shin akwai wata al'ada muhimmiya da Bahaushe yake gudanarwa a wannan lokacin? An ga babu. Babu. 27 nan man da aka tsaida, na faɗa muku cewa ba mutum ba ne, ba wata ƙungiya ba ce ya tsayar, zama aka yi masana suka yi tantance, suka yi komai, an fitar kuma da rahoto dangane da wannan.
masana
A gasu abubuwan da aka tattauna kaf, an fitar da rahoto. Ina ga na ɗauki nauyin ma sassan tura waɗannan rahoton a cikin ƙungiyoyin Hausawan duniya. Muna tare duk dai wata group WhatsApp da dai na Hausawa ne, duk kusan na tura a gaskiya wannan rahoton domin ya zanto kowa ya karanta ya sani, ba don na zo na yi maka bayani ne za ka riƙe ba, amma kana da shi a rubuce Yawwa, shi ne.
za ka fi riƙewa. To Malam Babalala, wato mun san cewa idan aka ce ranar Hausa da kuma al'adu na Malam Bahaushe ta duniya, abu ne wanda akwai haɗin kai a ciki. To sai muka tsinci cewa wato musamman a nan ƙasar Kamaru, wato akwai matsalar haɗin kai musamman ga wato sarakunanmu. To yaya za a yi a tafiyar da wannan lamarin? Sarakunanmu na wato Hausawa ba su da cikakken haɗin kai.
Sarakuna ba su da cikakken haɗin kai.
A yanayin da muke gani.
Al'ummar Hausawa ma
Al'ummar Hausawa baki ɗaya akwai wato rashin jituwa sosai sosai.
su ma jigajigan waɗanda suke kan abin.
Yawwa.
Ni a nawa ganin ina ga sarakunan ne ma za su yi yaƙi domin al'ummominsu su samu haɗin kai.
Ba sa
Saboda idan an ce kai sarki ne a yau, an ɗora maka nauyi, nauyin tafiyar da al'umma, al'ummar da suke ƙarƙashinka. Kuma yadda na fahimci tambayar ki, al'umman ne ba su da haɗin kai, sarakunan ne ba su da haɗin kai. To ina gani mai yiwuwa, wannan mai yiwuwa nake faɗa ba tabbaci ba, akwai wasu abubuwan nan da mai yiwuwa suke gudanawa a ƙasa da ba za mu iya da har matukan ba mu da dalilai, ba za mu iya ba da matsayinmu game da haka ba gaskiya.
Tono da wannan.
Saboda shiga gonan wani ba tare da izini ba, ba tare da gamsassun bayanan hujjoji a hannu ba, ka yanke hukunci akan wani abu yana da wuya. To amma ƙungiya, amma a duk sanda akwai bikin 27 farawa daga bara kenan da a bana, na san dai duka an haɗa abin nan sarakunan, bikin na haɗa sarakunan Hausawa a duk inda suke a nan Kamaru. Domin a Kuseri an gudanar, a yanzu haka za a yi a Ebolowa, a Bature, a Yawunde. Fara ma kafin ma in zo nan garin, jiya ma mun fara da Yawwa.
Da tattaki. Aka yi da sauransu.
To kenan kin ga kina da labari saboda na saka cikin Hausa Bakwai. Yawwa. Mun fara da wannan da aka tattakin kuma ƙofar sarki aka je aka tsaya. Sarkin Hausa na Yawunde yana ciki.
Yawunde.
Ya barista.
To, Muhammadu Babalala,
Ya barista shiru.
Na.
tambayan da zan yi maka nan, sorry, he ku yi haƙuri. Maganan haɗin kai na zamantakewan ƙabilunmu a ƙasashen Afirka. Hausa da kalman yare, yaren Hausa, akwai ƙabilu da yawa wa'anda ainihin wato sun narke, wato da yawa suna Hausa amma suna yarensu. Kamar misali wanda ranan da kamar ranan jiya ke 26 ko da bakwai ɗin wanda na wannan watan wanda su wa'ancan suka tabbatar, wanda ku yanzu kuke ƙoƙarin fahimtar da ainihin wato al'umma a naku, a'a na nasu kai masu na wata mai zuwa 26 wata mai zuwa nasu ko ku kuma 27 yau kenan ko na wannan watan, madalla.
Al'umma.
Muhammadu Babalala, za ka ga a wancan ɓangaren da sauransu wanda suka fi yadda da wancan ranan ɗin, za ka ga akwai wa'anda misali za ka ga yawanci asalinsu ma ba Hausa ba ne, shi yasa cece kuce yayyawa a ciki, kamar ba sai mun kira suna ba, wanda yake kai kanka ka san su, ka sani, wanda suke yawanci ana cewa asalinsu su ba Hausawa ba ne, amma kuma sun zo sun rungumi al'adan kuma yaren Hausan suke yi. Ku a ɓangaren ko ne tabbaci kuke na runguma, ko da a ce mutum kusan asalinsa ma ba Bahaushe ba ne, amma ya shigo ya ce zai tafi tare da ku domin taya ku raya al'adan Hausa. Shin kuna karɓa kuma kuna tafiya da irin wannan mutanen? Tambaya na biyu, wani aiki kuke domin yaƙi da matsalar da take damun Bahaushe ta cikin gida?
Ƙabilanci.
Na farko ƙabilanci, na biyu hassada, baƙin ciki da rashin son ci gaban ɗan uwanka Bahaushe. Shi yasa mafi akasari kaman a Kamaru za ka ga akwai inda asalin garuruka Hausawa suka fara zama wannan garurukan ɗin, amma sai ka ga wasu ƙabilu sun zo sun kwakwace, sun kakkarɓe wasu gurare.
Mamaye.
Za ka ga Bahaushe, ina Bahaushe Abdulaziz Bahaushe, zan sai da gida ko zan sai da, maimako in kira ɗan uwana Bahaushe da na san zai iya saya, sai in kira wani ƙabila daban sai in sai da mai, saboda ina baƙin ciki kada ɗan uwana ya samu. Akwai wajen taron, ya kuke fahimtar da mutane wajen ƙoƙarin ci gaba da kuma son 'yan uwa, 'yan uwantaka?
Magance wannan.
Na ci gaba, ya kamata in janyo ɗan uwana Bahaushe shi ma ya ci gaba, shi ma in sa shi in ba shi hanya, shi ma ya zama wani abu an jima. Amma a cikin al'ummar mu kusan ban ce babu ba, amma yana da ƙaranci.
Na farko abin da za ka sani game da tambayar ka ta farko, a jiya idan ka ga bidiyon motsa jikin da aka yi, za ka ga ba Hausawa ba ne zalla.
Akwai Bafulatani ciki.
Ka gani, ba Hausa ba ne zalla. Wanda ya yarda, kaman da'awa ce, da yake mutane sun fi so a dinga ba su misali da addini. Addini na da ƙabila?
Babu.
Wata ƙabila ka saukar wa addini?
Guda ɗaya ne.
Kowa idan ka ɗauki addinin Musulunci za ka ga, idan ka ɗauki addinin Musulunci
Guda ɗaya kuma, guda ɗaya kuma wata ƙabila.
Addini ba?
za ka ga abin nan akwai ƙabilu da dama, al'ummomi daban-daban ne.
Guda ɗaya ne ba?
Ba wai domin kai ba Balarabe ba ne ba za ce da kai kai ba Musulmi ba, ba haka ba ne. To saboda haka an miƙa wa kowa hannu, ga kowa hannu wanda zai
Ƙofa a buɗe take.
Kowace ƙabila.
yarda da abin da aka tsara. Shi kenan, tabarkalla.
Ya shigo a tafi da shi.
Shi ne. Ba abin baya buƙatar dogon turanci. An buɗe wa kowa ƙofa in dai za ka yarda. Falillahi alhamd. Game da batun tambayar ka ta biyu, na farko ka sani Hausa suna da cuta tun asali. Wannan a cikin jinin Bahaushe yake. To me yiwuwa yana da alaƙa da tarihi. Kun san da Bahaushe shin ya kama tafiyan shi, in ya kama tafiya ya kama tafiya kenan sai da Allah ya tsayar da shi.
Bahaushe bai zo ci gaban ɗan uwan shi.
Sai inda ya mutu.
Sai inda Allah ya tsayar da shi. A cikin wannan tafiyar kuma shi hakin wato hannayen shi na buɗe, shi mai kyautatawa ma wani ne, she ya rungumi kowa. In ya rungumi kowa kuma mai yiwuwa zai rungumi wanda ya fi shi wayo. Ba zan ce to kila wayon ne she ya zo daga baya ya cutar da shi.
Yana iya yiwuwa haka. In kai ka mayar da komai banza, wani komin ƙasƙancin abu shi ya mayar da ya ba wa abin muhimmanci.
Abun mai daraja.
Irin a haka za ka fahimci irin wannan al'amari na Bahaushe. Amma a duk sanda ake taro na ƙungiyoyin Hausawa, da a wanda ake yi kenan guda ɗaya, haɗin kai. Domin idan ba ku haɗu ba, ta yaya za ku cimma burin abin da kuke buƙata? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Da a wanda ake yi, to ka san ba wai domin kai bayani yanzu ne za ka samu biyan buƙata ba, ba sha yanzu magani yanzu ba ne. Dole sai ya ɗauki lokaci. Wannan haka ike. Kuma batun da ka ɗauko na ko sai da fili ko a maimakon
Wato taimaka misali, Kamin ka ba da amsa, a wasu ƙasashen da muka sani, kamar misali a ce ƙasan Chadi, ƙabilun ƙasan Chadi misali, za ka ga ɗaya ba sai mun kira sunayen ƙabilun ba domin duk waɗanda muka sani ne.
Misali.
Za ka ga idan ni wannan ƙabilan ne, kai wannan ƙabilan ne, ga kuma Hausa ko wasu ƙabilu a kusa da ni misali, to za ka ga ba zan komin yanda na kusa da ni yake son wannan abun, sai ka ga na ɗauko ƙabila na, na ɗauko nawa na sa shi, ko na ɗauko nawa na saida mashi. Amma mafi akasari Malam Bahaushe ba ruwan shi da wannan, duk wanda yake son abu zai bashi. Wato ya kasance kuma a wannan zamanin yanzu kusan kowa nashi ya sani, wato babu kishin juna da kuma son ɗan uwanka Bahaushe ya ci gaba, kar a ce ya zo ya fi ka. Ya wani ƙoƙari kuke yaƙi wajen kuke wajen yaƙar wannan mummunan aƙidar ɗin na wane ni a matsayina wane bai isa ya zo ya fi ni ba, ko kuma ya kasance ya mallaki abun da ni ba ni da shi?
Ka san a gaskiya kaman da zan sake dawa abin da na faɗa. Bahaushe shi kowa nashi ne, kaman da ake mishi take da
hankaka.
Hankaka mai da ɗan wani naka.
Yawwa. Abin ya samo asali daga wannan wurin. Kuma ka a lalle lalle a ce Bahaushe mutum ne da baya son cin gaban ɗan uwan shi, dole kafin wannan hukunci kenan ka yanke, to ka fara kawo me, ka fara kawo dalilai, ka ba da dalili ɗaya. Kamar na misali na batun sai da ko wuri ko menene, fili ko
Ko fili ko
Ko dai abu dai na ci gaba dai.
gida ko wani abu. Wannan hujjar dalilin ya gamsu, ya isa, wato ya kai mizani da za a yanke wannan hukuncin, ban sani ba. Sai ka fara duba a background, me ya baya za ka koma, yaya tsakanin wane da wane ya ta kasance, ya suke cuɗanya, ya kaza ya kaza. Akwai abubuwan da
yana karkashi sai wayannan mutane biyun ne watakila za su iya su gane.
da sauransu kafin ka yanke hukunci. Domin a nan ni ba zan ce Bahaushen mutum mugun mutum ba ne, ba zan ce kuma maka Bahaushen mutum mutum ne mai kyautatawa ba.
Saboda
Sai dai in tsaya a tsaka-tsaki. Dole kuma idan na kawo na ɗauki wato ɓangare, dole in kawo maka gamsassun hujjoji, domin maganan da muke yi a nan ba magana ne na son rai ba, magana ce
ta ƙoƙarin da za a fahimta kuma a samu haɗin kai a ci gaba.
Insha Allah ka fahimci inda na dosa.
Na'am.
Wannan shi ne.
To ai mu ma, ni ma ai ma'anan tambayoyin din, ma'anan wannan din duk don me? Don mu fahimta. Domin idan ƙasashenmu, idan muka duba ƙasashenmu a Afirka, babu ƙasa 54 a sani na dai da za ka je ba a ce quartier Hausa ba, anguwan Hausa ba. Duk inda kuma ka samu anguwannin Hausawa, mafi akasari a ƙasashen da muka sani, za ka ga wa'annan anguwannin ɗin a da ɗin yawanci za ka ga suna da ɗan ci baya kaɗan. Yanzu sai ya kasance idan aka zo za ka ga wasu abubuwa na more rayuwa, kamar yadda ka ce Hausa, Bahaushe hankaka mai da ɗan wani naka, sun janyo wa'ansu wa'anda ba su ba. Sai ya kasance cewar yanzu yawanci wasu abubuwa ko wasu ci gaba da sauransu sai ka gana wasu kabilu ne. Bai kamata ba a ce Bahaushe Hausa su yi ƙoƙari su haɗa kai, yawanci a ce inda suke a ce abu kaza nasu ne, abu kaza nasu ne, abu kaza nasu ne.
Kuma akwai wata matsala guda ɗaya: idan Bahaushe ya zamanto a ƙasa ko a gari shi kaɗai yake da abu, to da wuya ka ga an samu wa'anda za ka ga sun goyi bayansa, ko kuma ko akwai za ka ga ba su da yawa. Sai ka ga wa'anda suke mai maƙarƙashiya ko hassada ko kuma su yi ƙoƙarin karya shi, sai ka ga daga cikin 'yan uwansa ne. Ba za su so wannan abun a ce ya ci gaba ba. Ya wani ƙoƙari kuke wajen yaƙan wannan aƙidar ɗin domin ya kasance kowa in ya samu abu, wannan ya samu abu, ka mai da shi naka domin ya ci gaba?
Muna da rassan ƙungiya da dama a nan cikin Kamaru. Idan ka ɗauki Kusuri, yanzu maganan kan tambayan da kai, na san ka san Kusuri.
Fiye da shekara 10.
Ta, yanzu maganan da ka yi nan za ka iya tabbatar da shi, zai iya tabbatuwa Kusuri. Ma'ana, yanda ka ce ba ruwan Bahaushe da Bahaushe ko kuma Bahaushe baya son ci gaban ɗan uwan shi, za ka iya faɗin wannan magana a Kusuri, alal misali, tsakanin Hausawa? Zai iya yiwuwa a ce ba su da shi?
Ehe, zai iya yiwuwa.
Ta wani fanni kake nufi kenan?
Madalla. Ka ɗauka al'umman Hausawan Kusuri da N'Djamena mutane ɗaya ne.
Baya ga haka kuma, idan muka gangaro a nan Beka, muna da tabbacin Hausawa suna da haɗin kai. Mai yiwuwa za ka ce sun yi baya da gaske, amma a yanzu haka suna farfaɗowa a gaskiya. Saboda menene? A duk sanda akwai taro, akwai ku ana dinga ba su nasiha, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza.
Ku bar kaza.
Ku yi kaza, kuma suna ƙoƙari, suna tasowa. Mai yiwuwa wannan matsalar, akwai kila wannan matsalar a manyan birane musamman za ka faɗa. Amma a karkararmu a gaskiya, inda ma a nan ne za ka ga wato al'ummomin Hausawa suka fi wato yekuwa ko da amsa da karɓan juna da sauransu a bayan gari ne. A nan manyan birane za ka ga harkokin jama'a sun bambanta. Abinda wannan na tunani ta haka, wannan can na tunani ta haka. A wannan ɗin ma akwai bayanai a duk sanda aka yi muka zauna muna tattauna wannan Magana a kai.
magana a kai.
A gaskiya dai ba zan wasu abubuwan kuma ba abubuwan ne da za mu bayyana a nan ba. To amma dai ana ƙoƙari, a taƙaice zan gaya maka.
Madalla, Malam Muhammadu Babalala, akwai tambaya ina ga kusan ta ƙarshe, da ainihi wato abun yana dagula mana ƙwaƙwalwa kamar tarihi na Malam Bahaushe. Wanda mun san duk tarihin Malam Bahaushe ina zuwa daga batun maganan zancen Bayajidda. Yanzu tsarin ku da kuke tafiya na ranar 27 ga watan Yuli, shin ɗin za ku farfaɗo mana da tarihin Malam Bahaushe na gaskiya? Saboda a duk inda muka je ko kuma muke ƙoƙarin wato a fayyace wannan tarihin, ake ce mana ba tarihi ne na Malam Bahaushe ba, ƙirƙira aka yi, wanda kuma Hausawa da dama suna buƙata su ji ta ina ne lamarin, ina ne tarihin Malam Bahaushe na gaskiya.
Insha Allahu, wannan yana daga cikin tsare-tsare da mu a ƙungiyance muke tuna yin haka. Saboda menene? Na farko, muna ƙarfafawa Hausawa ɗalibanmu yin ka zurfafa karatu a jami'a domin su samu su yi bincike, su gudanar, su yi bincike a samu gamsassun wato hujjoji da kuma bayanai na asalin Bahaushe. Ina ga aiki ne man da a ƙungiyance mu muka fara, muka riga muka yi, suna nan a ajiye, saura kawai a gudanar da binciken ne. Akwai a rubuce matakan da za a bi, ga tambayoyin da za a yi, gashi, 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 kafin a samu a cimma sakamako gamsasshiya. Wannan shine a taƙaice abin da zan iya faɗa.
To, Malam Babalala, tambaya ta ƙarshe game da Hausa Bakwai. An san cewa yankin Hausa Bakwai 14 ne. To, da yawa ba su san me ake nufi da takamaiman Hausa Bakwai ba in aka duba.
Mutane da dama suna tambayan kansu, shin kamar misali Hausa Bakwai, tashar Hausa Bakwai a yanzu, yadda wasu suna ga kamar ƙirƙiro ta kawai aka yi, suna ce kawai hakan nan Hausa Bakwai, a halin kuma tana da ɗumbin tarihi idan aka duba, wanda kuma ya kamata mutane da dama su san me ake nufi da Hausa Bakwai da kuma ainihin Banza Bakwai. Wani irin ƙarin haske za ku
To ai wannan tambaya taka ta dangano ta Yawwa, ai shine ta na batun Bayajidda.
tambayar da na yi. Bayajidda da sauransu.
Shine ya shiga a ciki. To tunda abu ne da ake so a sabanta shi, ina gani bai kamata mu sake warware wani abin da kuma muke so mu kawo gyara a kai ba. Saboda kun san a yanzu duk abin da muka faɗa a nan jama'a ɗauka za su yi su yi amfani da shi. To amma tun da gyara muke so mu kawo, ina gani ya kamata mu sa wannan tambayar a gefe.
To Malam Babalala, kuma ina ga ƙarshe dai ƙarshe, saboda wannan kuma yana nan a zuciyata sosai, wato batun maganar zancen harshen Hausa a Kamaru.
Na.
Yauwa, muna ganin yanzu wasu harsunan an saka a makarantu wanda mafi yawanci a halin yanzu ana buƙatar cewa wato harshen Hausa ta kasance ita ma a makarantu. Shin akwai ayyukan da kuke tanadarwa a halin yanzu game da ainihi wannan tafiyar taku na ranar 27 ga watan Yuli game da ainihin sanya wannan a makarantun ɗin, domin kowane malam Bahaushe ya wato ya tashi da ainihin harshensa, ya karanta a karance?
ya karanta,
Wannan yana daga cikin da'awar da muke
Ba kamar yadda mu muka yi ta gwagwarmaya.
Wannan yana daga cikin da'awar da muke yi. Idan muka ɗauki alal misali a birnin Ngaoundéré, ana karantar da harshen Hausa a Lycée Classique. Baya ga haka kuma a ƙungiyance mun fitar da littafin koyo da karantar da Hausa. Kuma har ila yau muna kan wannan manufa tamu wurin ganin mafi yawan makarantu an samu mafi yawan makarantu suna karantar da wannan harshen Hausa. Abin da matsalar ɗayan da muke da ita shine babu malamai, domin kafin a karantar dole sai malami shi ma ya fara samun horo. To yanzu waɗanda za su samu horon su ne matsala. Amma dai bisa ga dukkan alamu, ina ga sama da shekara 10 kenan ana karantar da harshen Hausa a birnin Ngaoundéré.
Madalla, to kamar yadda ka yi batun maganar buƙatar malaman ɗin ne wato yake da wahala, wa'yansu mutane ne kuke buƙatar waɗanda za su iya wato su kasance? Saboda ni da dama ana tuntuɓa na game da ko za na iya na horar da batun maganar zancen Hausa da sauransu, wanda ba za mu iya kai tsaye mu fara horarwa saboda mu ma har yanzu a horon muke karɓa.
Haka ne gaskiya, domin dole wanda zai shiryar shi ma kanshi ya fara samun shiriya.
Yauwa.
Wannan ƙa'ida ce. Duk wanda dai yake da buƙata, wato duk waɗannan suna daga cikin manufofinmu. Duk mai buƙata zai iya, Bahaushe ne ko daga ina ne ya zo, in dai yana bukatan samun horo, wannan ba shi ya taso ma ya zo Yawunde ba. A'a, a inda yake zai iya samun horon. Duk wannan yana daga cikin shirye-shiryen da muke kai. To kun san da yawa kuma za su nemi su san cewa a'a, idan sun fara karantar da Hausar za a biya su. Aiki ne tukunnan kai ake fara yi wa aiki kafin ka yi ma wani. Kuma in kana yi wa kai kaman jihadi kake yi. Jihadi kuma ba sai an baka wani sakamako na musamman ba.
Haka ne.
Wannan shi ne.
To godiya muke yi Malam Babalala, mun kawo wato kan wannan batu namu da za mu tattauna. Akwai al'adarmu da muke da shi a nan na sirrin gida, wanda za mu je mu gabatar da lokaci ne na sirrin gida a halin yanzu, idan Injiniya Adamu ya shirya.
Masu kallo da sauraron, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan lokaci na Sirrin Gida. Injiniya Adamu zai sanya muku lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku da za ku iya kuma ku turo mana sirrukanku, kuma ta wannan hanyar ne za mu iya mu ba ku shawarwari masu inganci tare da masu kallo da sauraro. Kuma idan dai za ku turo da wannan sirrin gidan, idan a rubuce ne ya kamata ku rubuta shi ta yadda za mu iya mu karanta. Idan kuma wato a sauti ne, ku saka sautin ta yadda za mu iya mu saurara sosai, kar ku saka wato ta inda akwai hayaniya. A halin yanzu dai wata baiwar Allah ce take buƙata wato baje kolin ta wannan zaure, wanda ta ce: "Salam Hausa Bakwai. Mijina ya rasu, bayan na gama takaba sai ɗan uwansa ya zo ya neme ni da aure, amma na ƙi saboda ina tunani ba zan iya rayuwa da ɗan uwan mijina ba, kuma matarsa ƙawata ce. Yaranmu biyu da mijina da ya rasu, kuma ƙanina ne. To jiya uwar mijinan ta kira ni wai za su ƙwace 'ya'ya idan wato ban amince da ainihi ƙanin mijina ba." To ta ce hankalinta dai ya tashi matuƙa, bata san yadda za ta yi ba, kuma tana buƙatar wato a bata shawara saboda ta ce tana cikin wani yanayi. A masu kallo da sauraro, kun saurari dai wannan ainihin sirrin gidan wanda ta ce tana buƙatar shawarwarin ku. Mijinta ne ya rasu, amma ƙanin mijin kuma ya zo ya neme ta da aure. To ita tana ganin cewa ba za ta iya ta zauna da shi ba, wanda kuma bata amince da hakan ba. To uwar mijin kuma a yanzu dai tana yi mata barazanar cewa za ta ƙwace 'ya'ya idan bata amince da ainihin auren wannan ɗan nata ba. To wannan kenan. To duk da hakan da ike a yau muna tare da wato babban baƙonmu Malam Baba Lala, muna buƙatar ya ba da wa wannan baiwar Allah ita ma shawara a halin yanzu.
Wannan babban rikici ne gaskiya.
Kuma ka san abin ya danganci sosai Malam Bahaushe waɗanda suke yawaita yin ire-iren wayannan abubuwan ɗin. To ya kamata a ɗan ja hankali.
To kafin Ban sani ba ko ina da shawarar da zan bata, amma kafin mu je ga batun shawara, ina ganin cewa ai ta riga ta ba da hujja, babbar hujja akan cewa ba za ta auri wannan ƙanin mijinta ba a dalilin cewa matar shi ƙawarta ce.
Shawara.
Wannan bai nuna cewa aure tsakaninsu haramun ba ne. Kun san wani lokacin daraja da mutunci yakan iya sa mutum ya kauce wa abin da yake halal. Kamar wannan auren halal ne. To amma saboda wasu nauye-nauye na zamantakewa ya sa ba za ta iya kishi da ƙawarta ba. Kin san kuma idan ta auri mijin, a gaskiya kuma ba za su yi zaman lafiya ba. A maimakon su yi zaman lafiya, kin ga tashin hankali ne za a yi ta haddasawa. Ita kuma uwar mijin da ta rasu, kuma barazanar da ta yi mata, a gaskiya wannan ba adalci ba ne. Domin a yanzu, a halin yanzu, 'ya'yan nan su take gani a madadin mijinta da ya rasu. Kuma idan har yaran ƙanana ne, dole ne ya zanto a bar mata su, ana taimaka mata tana kula da su. Za a iya a raba ta da yaran matuƙar har idan ta ne samu wani miji da za ta ita ta aura. Mai kun san ɗaukan agola ba abu ne mai sauƙi ba. Da wuya ake samun mazajen da suke ɗaukan yaran da ba nasu ba a gaskiya. Don saboda ma kwanciyar hankalin yaran, za a iya a ɗauki mata yaran ta je ta fara ta kula da wancan sabon gida nata har idan ta samu wani mijin da take so ta yi aure. To shawaran da zan yi mata, zan ba ta a nan, babu babban shawaran da tafi addu'a. Ta dinga addu'a Allah ya samar mata mafita dangane da wannan. An san a gaskiya 'ya'ya, duk da cewa ita ta haife su, amma dangin uba sun fi ƙarfi a kanta. Don 'ya'yan ba nasu su kaɗai ba ne, nasu ne da nata. To amma raba ta da yaran saboda barazana kuma ba adalci aka yi mata ba gaskiya, har idan babu hujja.
Addu'a kawai za ta sa a gaba. Allah ya mata zaɓi mafi alheri. Shine.
Madalla, yayi barista.
To, da farko dai ta duba ta ga shin waccan don ƙawarta ce matarsa shi yasa ba za ta aure shi ba. To, Hausa suka ce wai ana barin halal don kunya ko? Kuma ta san zuciyarta cewar ba ta son shi ne. In ba ta son shi ne, wannan kan fa ba yanda za a ce ta aure shi ko da iyayenta ne, ballantana kuma iyayen tsohon mijinta. Ba su da hujjan da za su ce dole sai ta aure ɗansu, ƙanin mijinta. Abu na farko. Abu na biyu, idan auren shi ɗin inda za ta daure yana son ta, in a ce tana son shi, inda za ta daure ta aure shi ɗin, ina ga zai fiye mata a'ala da kuma zaman lafiya da kuma ‘ya'yanta. Domin hunda ƙanin mijin ne, bana tunanin cewar hunda har ya zo ya ce zai aure ta, kuma uwar mijin ɗin ko uwar su mazajen guda biyu ainihin wato tana buƙatan itan ta aure ta, to da ina tunanin cewar ta aure shi, da ina ganin cewar ‘ya'yansu ba za su tagayyara ba, ba za su sha wahala ba, saboda har ila yau dai ainihin wato suna hannun babbansu ne. Idan kuma a'a, a zuciyanta fa ta san ba ta son shi, ba ta ƙaunarsa, bai yi mata ba, ko ta aure shi ba za ta zauna da shi ba, za ta samu zaman lafiya da shi ba. To ‘ya'yanta kuma ainihin wato an jima ko da ta yi aure, ba kowane namiji ne zai auri mace ainihin wato ya ɗauke ta kuma da ‘ya'yanta ba, yana da matuƙar wuya, ba kowa ba ne. To shawarar da zan bata kawai ita ne, uwar surukarta bata da hujja da za ta yi mata barazana. Idan ta ga abu ya gagara, kullum fa ni ina maganan cewar akwai shugabanni, akwai manya, akwai masu shari'a, akwai masu hukunci. Middin za a tauye haƙƙinta a game da ta ƙi amincewa da abin da suke buƙata, to ni ina ganin ya kamata a ce ta kai ƙaransu. Ba zai zama hujja dole in ba ta aure shi ba su ƙwace ‘ya'yanta. Ai ɗaukan ‘ya'ya a ƙa'ida ko a shari'ar musulunci akwai hanyoyin da shari'a ta yadda, shari'ar nan ta amince hanyar da za a bi a karɓi wannan ‘ya'yan. Amma ba don mutuwa kawai ta raba su ba, ya kasance cewar ita kuma a kafa mata sharaɗi, in ma ki aure shi, in ma a ƙwace ‘ya'ya. ‘Ya'ya kuma, yes, ‘ya'ya ‘ya'yansu ne, amma ai tana da, za a iya cewa tana da kaso mai tsoka a kan wannan ‘ya'yan wanda ita ta haife su, uwansu ne, uwarsu ce. Ya kamata idan abu ya gagara, babba, kullum fa ina maganan cewar idan za a kai ƙara, ta duba ƙarfin wa'annan mutanen surukanta. Idan suna da ƙarfi, ta kai su ƙara inda aka fi ƙarfinsu. Don middin ta kai ƙara inda suka fi ƙarfi, to ba abin da zai faru. To amma in ta kai su ƙara inda aka fi ƙarfinsu, ta san cewar dole ne su saurara kuma dole ne a ɗauki mataki a kansu, to za a yi masu hukunci, za a yi masu shari'a wajen babban sarki ko alƙali ko babban malami da sauransu dai, wanda dai ya fi dacewa. Za a yi masu, yanke masu hukunci, kuma yanda za a bar ta ta je ta yi aurenta ba tare da wani problem ba.
Madalla, Abdulaziz Garba.
To wannan shine, babu yadda za a yi mahaifiya ta zo ta yi miki barazana, mahaifiyar miji, kuma ya zama na cewa kin sakankance, kin ji abubuwan da take gaya miki. Kawai hujja ko in ce shawarar da zan iya baki a taƙaice, dole ne za ki yi ƙoƙari na ganin cewa kin shigar da manya a cikin wannan al'amari, tun da ke kin riga da kin san ko da kin amince ga hakan, ita wannan mahaifiyar ta tsohon mijinki ba lallai ba ne ta zo ta yi zama da ke, kuma tsawon lokacin da kika kwashe kina zama da waɗannan yaran naki ba ta na wannan lokaci, kuma ba ta san irin zaman da kuka yi ba, ko ma akwai wata sa'isa da ta shiga tsakaninku da wannan mijin naki, duk da dai duk wannan ba lallai ba ne ya zama na cewa ta sani abubuwa da sauransu. Amma tun da dai ya kai ga har tana miki barazana akan idan baki amince ba, to kuma ma ka iya faruwa, tana iya wato ta aikata abin da ba shi kenan ba. To matsala a nan, Wato dole ne zaki zauna ki yi tunani kuma ki yi nazari. Dole zaki zauna kuma ki yi wa kanki karatu, domin kin riga da kin san cewa ko da da waɗannan 'ya'yan da wannan ƙanin mijin naki ya zama cewa kin amince kun zo kun yi auren, to abubuwa da dama za su zo su kunno kai wanda ita wannan mahaifiyar ba lallai ba ne ta sani. To ita tana duba wato son kanta ne da kuma wato watakila 'ya'yan da kuka riga da kuka haifa, tana gani kamar idan kika haifi kika aure wato ƙanin miji, to zai iya ya zo ya ainihin riƙe waɗannan yara ba tare da an samu matsala ba akan da ki je ki auri wani bare wanda ba a san shi ba. A halin kuma aure na nan a karan kanki wanda ke ce zaki zauna da waɗannan 'ya'ya. To ita kuma wannan mahaifiyar tana tunani ne wato ainihin saɓani wanda ke wato naki tunani. Dole zaki zauna ki yi nazari, ki san wato hanyoyin da zaki bi. Idan so samu kina da surukanai, kina da kuma wato waɗanda suka zauna suka fara shirya wannan auren naki na farko kafin shi wannan mijin naki ya rasu, dole zaki ƙoƙari na sanar da su halin da yake ciki. Idan ya zama cewa sun aminta da wannan wato kiran da yake ko koken da yake, to za a yi ƙoƙari na gani an yi zama na musamman na da ita wannan wato mahaifiyar taki ko surukar taki za a yi mata kashiji, za a yi mata magana. A lokacin watakila za ta fahimci abin da aka dosa kuma za ta bar wannan al'amari. Duk da dai an san ko da an yi wannan auren da an yi da ba a yi ba, ko ma wani barin kika aura, ba ita wannan mahaifiyar ba ce za ta zo wato ta yi zama da ke. Iya shawarar da zan iya baki kenan, ki yi ƙoƙari na ganin kin sanar da manya cikin wannan al'amari na yadda za su yi wato su fayyace komai da komai abin da ya fi cancanta na samar da mafita akan wannan al'amari. Amma kada ki sake ki amince da abin da kin san cewa za ki zo ki cutu, ko da ya zama na ma kina son shi wannan ƙanin mijin naki, amma kin san sakamakon da zaki fuskanta zamantakewa ta aure tare da shi. Hakikanin gaskiya addini ya halatta a yi wannan aure a tsakanin ku, akwai wato yarda da amana. Idan da so samu za a iya yi wannan aure, idan kuma babu, to ke ma kin san abin da zai zo ya kunno kai. Dole zaki tsaya akan bakanki ki tabbatar da cewa ke baki amince da wannan aure ba, kuma ki shigar da manya cikin al'amari.
Madalla Abdulaziz Garba, ni dai ina ganin cewa ba mamaki shi wannan marigayin ya bar wato ɗan abu, saboda mafi yawanci za ku ga cewa idan ana yawan sa'insa ko kuma ana ƙoƙarin batun maganan zancen a shigo, ko kuma shi wannan ƙani da yake so ya aure ta yana buƙatar watakila ya zo ya gaji abin da ainihin marigayi ya bari. Shi ya sa ka gani ba mamaki uwa ita ma take jaddada wannan ƙarfin a maimako ta fita ta je ta kai wa'annan kuɗaɗen wasu waje. Domin so da dama muna gani idan auren da aka yi dama babu kuɗi a ciki, to zaka ga an sake ta ma ba za a kula da yaran ba. Amma idan ka ga ana gaggawa ana buƙatar cewa wato ta sake auren wato na gida, to ba mamaki akwai kuma kyan hali da aka gani cewa idan tana da shi, to shi yasa ake buƙatar wato ta ci gaba da zama a wannan gidan ɗin. To dai akwai abubuwa da yawa, amma shawarar da ni zan baki na farko, kin ce ba kya son shi kuma ƙanin mijinki ne, sa'annan kuma kin yi magana akan cewa a batun maganan zancen matarsa ƙawarki ce da sauransu. Ni na gani mafi a'ala abin da ba kya so ba dole ne a wato tabbatar miki da su ba. Sa'annan batun maganan zancen yara, idan za su yi ƙarfi akan batun maganan zancen yara, akwai wato hukuma mai kula da wato mata da iyali wanda za ki iya ki kai kukanki ta wannan idan kamar a nan Kamaru kike. A wasu sassan ƙasashen ne ban san ta yadda ainihi suke iya su tafiyar da wannan al'amarin ɗin ba. Shine za a fidda miki da ainihi wato yadda za ki game da hakan. Injiniya Adamu, idan ka shirya za mu je mu saurari masu kallo da sauraro da su ma za su ba da nasu ra'ayoyi.
Salamu alaikum, Hausa Bakwai, na kwana.
Wa alaikum.
Kun tashi lafiya, ya aiki?
Wai.
Alhamdulillah.
Ya ɗawainiya, ya kwana Ina gaida ku, ina
Yau ta bullo.
Burkina Faso.
fatan alheri zuwa gare ku. Ku duka uku nan da azzamne.
Kwana biyu. Hajiya Ramatu.
Ina miƙa gaisuwa ta gare Allah shi muku albarka, ba ku yawancin rai mai albarka.
Kuma abin da kika faɗan nan
Ba abin da ana alheri Allah ya ba ku, abin da ana sharri Allah kuma ya kauda muku shi.
Amin.
Amin.
Ina gaida ɗana Abdullahi Abdu Sanyin Kasko Kauro mai Kano mai daura, kwana biyu. A kwana biyu ba ku ji labari na, ni ma ban jin labarin.
Wallahi
Ranar ina zaune aka ce za ku sake lamba, to jiya shekaran jiya na faɗa wa shi Isa ɗan jiniya ba. Suke aiko mini lamba a sa min, to jiya aka sa mini. Jiya aka sa lamba aka bani.
Ina gaida ku, ina fatan alheri zuwa gare ku duka ma'aikatan Hausa Bakwai. Allah kuma ya ƙara salon gaba, ƙara kuma gaba ko ina kusa, Allah kai ku lafiya.
Amin.
Ya maido ku lafiya, ruwa muku asiri duniya da kiyama. Ubangiji Allah ya ba ku yawancin rai mai albarka, ya ba ku yawancin rai mai albarka.
Amin.
Allah kuma ya ba mu duniya, ya ba mu lahira. Na gode. Na gode. Allah sa mu cika da kalmar shahada. Na gode.
Amin summa amin, Hajiya Ramatu, mu ma mun gode.
Alaikum.
Gode matuƙa.
Hadizatu Isa.
An ganta ba yau, lafiya ko?
Tana nan.
Lafiya.
Ina wa Maimuna?
Maimuna Abdullahi.
Abdullahi, duk suna lafiya ko?
Lafiya.
Duka dai gaba ɗaya, duk kowa da kowa na lafiya ko? To ina miƙa gaisuwa ta ga kowa, kowa.
Daga Burkina Faso.
Allah zai ruha muku asiri, ba ku yawancin rai mai albarka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Hajiya Ramatu, mun yi missing ɗinki sosai.
Mun gode.
Uwar gida mai capacity tana nan, tana Yaoundé.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Hausa Bakwai, mu ne masu kallon ku da sauraron ku daga nan Magari tare ta Jamhuriyar Nijar. To barkanmu da tashi, barkanmu da bullowa.
Allah, haka ta ce.
Kuma Muhammad Babalala, sashen Hausa na BBC daga Yaoundé, Jamhuriyar Kamaru. Alhaji Sani Isa, sannan abu yana maka barka da zuwa wannan hili.
To, masha Allah.
To alhamdulillah, mun yi murna da zuwanka. Yawwa, kuma bayan mun yi murna da zuwanka za mu yi batu akan abin da ya shafi Jamhuriyar Nijar wanda muka ji tun a radio da safe. Mun yi a Deutsche Welle da safe, mun yi a BBC da safe. Maganganu da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suke yi a kan Nijar, san kansu ne suke, ba san 'yan Nijar ba ne.
Ba sa so.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da su ne ɗaiɗaikun 'yan jaridu wanda Tchiani ke kama yana liƙiya, mu da mun za mu musu shari'a ma. Wani wanda Tchiani ke kama hukuncin kisa ma za mu sa yanke musu.
Malam Sani.
Saboda kuɗi ne suke amsa suna zana zancen ƙarya da ba na gaskiya ba. Na farko, 'yan jaridu suna da laifi mai yawa, surtu masu ba da rahotannin Nijar.
An kama.
Kaga an kama ki.
An tsare da yawa fa.
Deutsche Welle.
'Yan jaridu a Nijar. Tchiani ya tsare.
Mutane biyu a kullum za su yi shirin hakika na gaskiya ko ra'ayin riga, ba sa yi da ɗan Nijar kin da yake cikin Nijar, sai ɗan Nijar kin da bai yake wajen Nijar, wanda a shekara 30 ma bai taɓa zuwa Nijar, bai ma san abin da ake a Nijar ba, kuma bai ma san abin da ake yi a gidansu ba, balle a Nijar. Wannan abin yana nuna ciwo mu 'yan Nijar. Wannan magana ce wacce da 'yan jaridu ba ku wannan namu na wasu ba kowa ya in Allah zuwa da shahidai da kowa yana ganin aikin ku yana kyau.
Su jama'an
Na biyu, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam me ya hana su je ƙasar da ake dimokuraɗi, ƙasashen da aka zaɓi shugaban ƙasa? Ga ƙasar na makwabciyarmu, ai zaɓe aka yi.
Yawwa.
Amma an kai lissafi a nan cikin Najeriya da mutanen da aka kashe da wanda aka kama cikin dawa, an ka ƙirga su sun kai yawan mutanen Nijar miliyan 25. Ka ƙirga 'yan gudun hijirar Nijar Najeriya wanda suka bar gidajensu, wasu suka shiga Kamaru, wasu suka shiga Nijar, wasu suka tafi Benin. A gama su da su da wanda suka bar ƙauyukansu suka dawo maraya, da wanda aka kashe, da wanda suke cikin daji a Jamhuriyar Nijar, kan 'yan makarantar da aka sace. A yi sansama a ƙirga, an ka ƙirga sun fi yawan mutanen Nijar. Me yasa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ba ta yi magana ba? Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam yarinya ce, in yarinya ce to ta kasance ba shiga harkar mu. In kuma dattijuwa ce irin mu, da aka yi juyin mulki aka zo na juyin mulki, shekara nawa aka yi ba a mata yin ba?
Alhaji Sani kenan.
Wa ta wa magana? Wannan tani bai ra'ayinsu ne, dole Turawa su saye su.
Haka ne.
Su ce ana take haƙƙin ɗan adam a Nijar, ana kashe-kashe, dalilin da za ka yi juyin mulki bai soya ba. Mu Nijar ce muke kare, ba shugabancin ba. Mu yan Nijar ban mu wata ƙasar ta Nijar, wallahi ban da ƙasar ta Nijar. Kai ni ban Makka da ji ɗakin Allah, maƙama Ibrahim da roƙi Allah, bisa Allah za ka ma da kamar Nijar. Ba kuma corona ke daga Makka ba. Har yau akwai yan gidan wanda har abada ba za su ba, ya je gama tashin kiyama. Da Sudan, da ƙasar Kamaru kusuri, da Saudiya, har duniya ta kare yan gidanmu sa kare ba. Yan gidanmu ba wai yan uwa ba ne wannan yan gidanmu, wanda na san su san ba san.
To ni ƙasar mu ce nake kariya, ba ina kare wani shugabancin kowa da kowa ne ba. Na san lokacin da aka yi juyin mulkin Diori, an mun ƙarmi har mata ta ra'ayi. Shekarar shi nawa ba san ban da yake. Me yana ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam zai magana? Da aka kashe Gaddafi ai shugaban Faransa sa aka kashe shugaban Libya.
Wallahi.
Me yasa ba sai magana ba? Akwai ƙasashen da shugaba ɗaya ke shekara 40 da wani abu yana mulki, don me ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ba zai magana ba?
Wannan da kamar
Me yasa aka za a kawo shugaban Venezuela?
Inda ya ci a ji su ba a jin su.
Aka kawo shi Amurka aka tsare.
Niger.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ba zai magana ba.
Wallahi.
Me dalilin da yasa Amerika da Isra'ila suke kaya Iran hari akan kayan su, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ba zai magana ba?
Sai akan ciya.
Me yasa ba a yi magana akan yaƙin Sudan, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam? Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, yaya aka shaye zirin Gaza daga doron ƙasa? Polish ya zirin Gaza, Polish ya prison zirin Gaza aka goge shi daga doron ƙasa. Mu ƙasashen wannan musu magana ba. Aka kama shugaban Iraki Saddam Hussein, aka kashe shi da sallar da dan mai ɓaci. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam zai magana ba. To ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, dan mu gaya miki gaskiya, ki sha wa da lafiya. Za mu sa kiya alƙunutu in Allah ya so yarda, daga nan zuwa wasu shekaru, zuwa kwanaki kaɗan, za mu gaya malaman Nijar alƙunutu ku yi ta akan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan. Kuma duk wani wakilin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da yake Nijar ko ɗan Nijar, ku ce wa ƙarya yake yi. Turawa ne yake so an hana su ɗaukar uranium da zinariya da azurfa da kwankinmu da man fetur. Babu wata ƙungiyar da babu baturen da yake son ɗan Nijar a duniya, ƙarya yake baturen. Duk baturen da yake son ɗan Nijar ƙarya yake. Faransa kare yadda za ta yi asirin ta ya tonu mu, kowa ya gane da Nijar take ƙarya, da Nijar take ci, da Nijar take sha, take bin ma'aikata. Yanzu babu Nijar take rayuwa ne wata zai ta kama Najeriya, Najeriya mai zai ta samu kowa ma mai wayo ne. Me za ta samu a Ghana? Ghana da ma wayoyi ne, Ghana mulkin kai. Su ne premier da banda ba amma a nan wajen ko sai da suka samu muka samu. To don haka da Allah mutanen suke cikin akwatin rediyon talabijin, ku yi haƙuri, yau da nake so ne aka taɓa mu. Kuma wannan magana mun yi tawa da ranar rediyon Hausa Bakwai, zan yi ta a YouTube da TikTok in gaya wa duniya ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta fita daga harkar Nijar, ta tafi can Sudan.
A yi haƙuri.
Ta tafi can ta kwasuwa.
A sai shofi, a yi haƙuri.
Yancin su. Ta tafi can Libya su yi ƙara ƙarantuwan sai su shugaban Faransa. Shugaban Faransa da ya kashe Gaddafi, ga shi na ƙasar har yanzu da shugaban ƙasa biyu. Haka suke so mu zama. Ai ba wata tiya ba so suke a yi shugaban ƙasa biyu, su su ɗauki wajen Iraniyan da mai, mu su bar mana fanko. To Allah ba zai raba. Allah ba zai raba wallahi. Ke ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, tsakaninmu da ke hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mugun ne ki Allah maida miki shi da ke da turawa da suke goyon bayan ki. Allah maida muku muguwar aniyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙarya, ta ƙarya. To wa salam, ina sauraron ku daga magana da Allah mutane su yi haƙuri. Da Allah mutane su yi haƙuri na ran
Kai, kai, Malam Ali. Malam Sani. Kai, mun gode.
Godiya muke. Ka sha zafi, Malam Sani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan lokaci, Hausa Bakwai, tauraron al'umma, shirinmu na duniyar mu a yau.
Wannan Awal Yarima ne.
Barkanmu da wannan lokaci. Da farko muna yi wa wato ainihin babban bako Muhammad Babala barka da zuwa, da kuma a ɗan uwa wanda suke tare a daidai wannan lokacin a wannan na farfajiyar Hausa Bakwai tauraron al'umma. Baya da haka ina mu ma dukkanin wato ainihin a Hausawa gabaki ɗayan duniya barka da wannan rana, ranar Hausa ta duniya. Ni abin da zan iya cewa akan wannan batu da ake tattaunawa a kai, a ranar Hausa ne rana ce wacce take da girma kuma take da muhimmanci da daraja wanda ya kamata dukkan wani Bahaushe Ya tashi ya yi ƙoƙari ya taka rawan gani saboda wato ainihin fifita wannan ranar da kuma ba mu wannan ranar daraja. Duk da cewa dai ana samun ko ce an samu saɓani na wato ainihin 27 ga watan 7 da kuma 26 ga watan 8, wanda hakan ya kawo wato ainihin saɓani sosai, wanda a yanzu haka muna zaton dai inda za a gudanar da wato ainihin wannan bukunkunan, ina ji kamar Kamaru da kamar ƙasar Nijar da Burkina Faso da sauransu. To me yasa Najeriya ita ba ta yarda da ainihin wannan ranar ba? Me yasa Najeriya ba ta yarda da ranar 27 ga watan 7 ba? Wanda muna ganin cewa ko bara Najeriya ba ta gudanar 26 ga watan 8 ba. Nijar ta gudanar, Burkina Faso da kuma nan ƙasar Kamaru. Wannan tambaya ce nake so shi Babalala ya bani amsa akan wannan. Assalamu alaikum, na sake dawowa. Bayan da haka kuma ya kamata a ce manya na nan ƙasar Kamaru su yi ƙoƙari don yadda za a wato ainihin bunƙasa wannan ranar. Saboda gaskiya yadda nake ganin ake gudanarwa a wasu wurare, wallahi a nan ƙasar Kamaru wallahi muna baya sosai. Saboda a nan za ku ga cewa ba a yi ƙoƙarin a yi wato ainihin a gudanar da wannan bikin, wannan bikin ya samu wato ainihin shiga duk ƙasar Kamaru a san cewa ana yi. Babu. Saboda za ku gani ko da a shafuka na sada zumunta a yanar gizo za ku ga yadda ake yayyaɗa, ba ba yayyaɗawa yadda ya kamata a yayyaɗa domin a san cewa eh wannan rana ce wanda wasu wanda ba ma Hausawa ba su san cewa wannan rana ce ta Hausawa. To ba a yin wannan a nan ƙasar Kamaru. Ya kamata daga shekara daga an yi a yi ƙoƙarin kuma yadda za a shirya wato ainihin shekara mai zuwa. Saboda gaskiya yadda nake gani ake gudanarwa a wasu guraren, wallahi ba gudanar da su a nan, ba gudanar da wannan ranar a nan ƙasar Kamaru. Ya kamata manya da muke tare da su su yi ƙoƙari su tashi su saka hannunsu a kan wannan abin da ƙarfinsu, a haɗa ƙarfe, a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin cimma buri. Saboda yadda ake gudanar da bikin fa a baya-baya, a baya-baya, wa zai san cewa ana gudanar da wannan bikin? Wa zai san cewa yau rana ce ta kaza? Ya kamata a yi ƙoƙari a tashi a tasa ma wannan ranar domin a ba ma wannan ranar girma da kima. Kowa ma ya san haka, kowa ma ya san wannan rana ce mai muhimmanci a gurin wani, duk wani Bahaushe. Rashin abubuwa haɗin kai da irin rashin a'a wato ba mu da wata rana hakan nan wanda ake gudanarwa wanda za a yi biki, shi yasa a koda yaushe ake mana wato ainihin a wulaƙanci, ake cin zarafin Bahaushe, a ce Bahaushe ba ɗan Kamaru ba ne, duk da cewa wannan rana ta Hausa ta duniya ne gabaki ɗaya. Amma ya kamata inda kake a san cewa yau ranar ka ce. Ya a san cewa yau ranar ka ce. Ya kamata cewa manyan mu su yi ƙoƙari su tashi su buga ƙirji akan wannan. Wannan rana ta samu inganci, ta samu inganci, a dinga raya wannan rana, ana yaɗa al'adu, wanda hakan na gani.
To, yana daga cikin tambayoyi da ainihin Awal Yarima ya yi, to shi idan kare.
Zuwa a wannan tasha. Ina gaishe ka, ina jin sunanka sai yanzu Allah ya nuna min kai. Kullum ina saurare.
Daga ina wannan?
Tun ba yau ba nake sauraron ka sai yanzu Allah ya nuna min. Ni ma iyayena 'yan Marwa ne.
Mutanen Kamaru ne. Amma ina so ni ma da Allah a dinga yi, a samo mana mu ma duk makarantu a dinga yin French, mu ma mu samu ‘ya'yanmu su koya, mu ma yana da kyau. A dinga yin French mu ma a duk makarantu, a dinga sa French a duk duniya, a sa mana mu dinga, a dinga ganin French.
Kaucewa.
Ko kuma a nan Najeriya a dinga yin French, mu ma ‘ya'yanmu su gani, su koya.
Ko
Na gaishe ki, na gaishe ka da kyau da kyau, na gaishe ku da mutanen Kamaru da gidan rediyo ku.
1 miliyon
Ina sauraron ku da kyau da kyau, ni ce Hajiya Dada. Hajiya Dada. Hajiya Dada Maiduguri, a Maiduguri. Na gaishe ku da kyau da kyau.
Nan kurkusa.
Fatan Allah ya sa ku amshi wannan magana.
Godiya muke, Hajiya Dada.
Daga Maiduguri.
Daga Maiduguri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fatan ana cikin koshin lafiya. To, Maimunatu Sadu, ina gaishe ki da kuma babban bakonmu
mutanen ku.
Malam Baba Lala da yaya.
babban
Barista da Abdulaziz Garba. Kuma a kullum muna daɗa jinjina wannan talabijin ta Hausa Bakwai wanda ta ɗaga Malam Bahaushe musamman a ƙasan Kamaru da kuma duniya gabaki ɗaya. To, game da ranar al'adar Malam Bahaushe da yaren Hausa, to a gaskiya maganganu da dama
A can aka yi. wallahi
wanda Malam Baba Lala ya yi mun gamsu a gaskiya fi sabilillah. Wato gara mutane su sani shi ranar Hausa ba wai zancen yare ba ne kawai, a'a. Na farko akwai kabila, domin Hausa kabila ce. Yare wannan daga baya ta biyu da yake shi Malam Bahaushe mai karɓan kowa ne. Wayansu suka yada yarensu suka karɓi yaren Hausa saboda bunƙasa da yaren Hausa ya yi a
babban duniya yaya.
Gabaki ɗaya. Kun ga ai na bikin Hausa ana gayyatar kowa, amma kamar irin na Fulani, da bitar Fulaku na al'adar Fulani, wanda Sarkin Kano ma shi ne shugaban wannan ƙungiyar kabilancin din, ba a gayyatar Malam Bahaushe yawanci.
Ƙungiyar ƙabila.
Fulani, muna daɗa jinjina muku, ku ci gaba da ƙoƙari ta kimiyya, ba wai kawai daga zaune a dinga sa garuna kawai ana wani haka, a ba shi ba ne. A yi ƙoƙari komai a yi shi a rubuce, duniya ta amince.
Wannan ɗin ta
Shi muke kira. Kuma sha'anin su hasada da sauransu, duk waɗansu ƙabilun duniya suna da hasada da sauransu.
mutumin ya yi barista
Na ji daɗi ma da baka ba da wannan ba, ba tambaya ba ne ma da ya ce a yi a wajen, ko da yake tambaya za a iya yin kowane irin tambaya. Hasada tun kafin Annabi Muhammad, tun annabawan farko har zuwa su Annabi Yusufa da aka yi da sauransu, duk wani ɗan adam yana da wannan zuciyar shi. Ba na Malam Bahaushe ba ne ko a ce a ƙasar kamar ruwa da ba a shi a wannan ko ina ne. Shi kuma sayar da filaye sha'ani ne na kasuwanci, riba ake so a ci, ba wani abu ba ne na ibada na wani abu nan ɗin nan. To a taƙaice wannan za mu iya faɗa. Malam Baba Lala, ku ci gaba, musamman a Kamaru ya zamana ƙabilar Hausa da yare ya daɗa ƙarfi musamman a Kamaru da kuma duniya gabaki ɗaya. Kuma zancen jituwa ba za a yi jituwa ba, domin ko a Islama bayan rasuwar Annabi yanzu haka ƙungiyoyi da yawa na nan, akwai su ƙungiyoyin Izala, ƙungiyoyin Shi'a, ɗariƙa, waye. To shi sa a hakan za a tafi, a hakan za a tafi. Ba wani wanda ya isa ya haɗa kan kawunan mutane, ba zai yiwu ba. Wannan abu ne ga 'yan adam. Da kuma Niger, kiran da muke wa shugaban ƙasar Niger shine ya yi ƙoƙari ya sake Bazoum, shi kansa ya samu mafita, domin duk wani matsaloli da yake da shi akan shugaba zaɓaɓɓe ne wanda al'umma suka zaɓa. To kiran da muke masa kenan, Allah ya rufa asiri ga ƙasashenmu gabaki ɗaya. Allah daɗa daga kuma Malam Bahaushe na ƙasar Kamaru da duniya gabaki ɗaya. Ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu da technician Adamu Sadu da duka al'ummar duniya gabaki ɗaya. Hassan Aloga, huta lafiya, Hausa Bakwai.
Madalla babban yaya.
Godiya muke.
Ai kai ma za mu naɗa ka sarkin ƙabilancin kenan.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Na kwana ku, na gajiya, ya kuke? Ya ƙoƙari, Allah ya kiyaye mana ku, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin summa amin Hajiya Mami.
Godiya muke Hajiya Mami.
Na Hausa kusan ce ya gudu. Amma albarkacin ranar Hausan da ake yin gaskiya abin na komowa kaɗan kaɗan, ni dai ga yanda na gani abin na koma, al'adun na komowa. Kamar cikin birni haka ba wani al'adan da ake yi ma, amma ƙauyuka dai akwai su. Amma saboda ranar Hausa Bakwai, ranar Hausa da ake yin nan, na ga abin na kuma zan ga dai abubuwan sha'awa dai sukan gan su dai iri iri. Allah ya sa da mu za a yi mai zuwan ga. Game da batun sirrin gida. Gaskiya ne ana barin halal don kunya. Kuma ko ba su ko ba bai bari ba. Ba ta iyawa, ko za ta iya yi wannan ba. In kuma ta ce ba ta iya ta yi, iyayen su kan ga su ga laifi ta don ba laifi ba ne. Kamar kan da ɗan su zai aure da shi wanda ke suna aure da ɗan uwan mijinta. Auren su ba halal ba ne, ba haram ba ne, ba laifi ba ne, amma ta ce ba ta iyawa. Ko kuma ce bai iyawa, ai ba barazana. Ba barazana ciki. Amma sun ce sun karɓi yara in ba ta aure ɗan uwan babansu sun karɓi yara. Sun ga laifi ke. Ya dinga kai ma yaran ziyara su karɓe su, sun faɗi nema. Yaran shekarar su nawa za su karɓe su kai wurin su. An duba shekaru. In an kai maganar gaban manya, in kin kai gaban manyan mu, in bai ba, ko kawai sun shi kai, in dai ba su karɓe su ba, ba karɓar su a ba su. Amma in sun kai kuma a karɓe su, ko da yake mu suka son sha'aninmu na musulunci ne ana kaiwa court ba. Ko da yake a ƙasashen Hausa dai akwai alƙalai da ake yi su da fuskar musulunci. Amma kuma Allah ya tuke kina cikin gari, ke mutum nan gari, kina da kai ma ƴaƴanki ziyara. Amma karɓar yaran ba shi ne za ki aure shi ba. Ki aure shi ba don ke bai miki ba, ba ki so. Ko da ba gurin ki ba ne ma matan shi ma. Ni dai gaskiya akwai nauyi ciki. Akwai nauyi ciki. Tun da matan shi ba shi lallai kin dawo cikin gidan ba da barazanar an karɓi yara, yara biyu. In da shekarun yaran sun girma fa, ba su girma ba sun karɓa ba. Ko musulunci ya zai karɓa yaran shekara 4, 3 ya ba su. Sai sun kai inda suka kai tukunna karɓi a ba su. Eh, zan yi tambaya. Don Allah, Baba Lala, a Jamhuriyar Kamaru shi ke da duk wata zuwa program kullum ana buga ƙwallo ne cikin ƙaramin riga da gaskiya ban gane shi ba. Kuma na yi da jin muryar shi, tare da muryar ban gane ba. Sai kuka kira sunan shi. Journalist nan ne mai cewa Baba Lala a Jamhuriyar Kamaru shi ke nan.
Shi ne da kansa Hajiya Mami.
Allah ya kiyaye mu ku. Salamu alaikum.
Shi ne Hajiya Mami.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zauren Hausa Bakwai, barkanku da asuba. Jama'a, da fatan dai kun waye gari lafiya, a cikin ƙoshin lafiya. Hakan ta kasance ina wa kowa fatan alheri. Maimunatu Sado, barka da asuba, da Abdulaziz Garba da Malam Yaya Barista. Yau Hausa Bakwai ta yi babban kamu.
Sosai.
Kun kama babban mai gida.
Babban kifi.
Ina muku fata alheri jama'a, kuma ina muku ba murnar zagayowar shekarar ranar Hausa ta duniya. To ina ma kowa fatan alheri. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare.
Amin summa.
Daga dai naku Abubakar Muhammad daga nan birnin N'Djamena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abubakar, godiya muke ga dukkanin waɗanda suka saka sautukansu. To dai akwai Abdullahi Jibrila Muhammadu wanda ya ce gaisuwa ta musamman a gare ku. Ya kamata a wayarwa jama'a kai da wasu kawar da kabilanci, a rungumi duk mai son ci gaban al'umma, kuma a sa ido sosai ga ƙananan ƙungiyoyinmu, a dinga tarurruka akai-akai a tsakanin ƙungiyoyi, a gayyaci juna, a ƙara wa juna ilimin zamantakewa, a guji irin abubuwa da muke gani a ƙasashen maƙwabta irin su ƙungiyoyin Hausa zalla da sauransu. To wannan kenan. A madadin dai abokan aiki mun kawo ƙarshen wannan shiri. Ba mu sani ba ko Muhammadu Babalala yana da maganar da zai yi.
To, Salamu alaikum jama'a. To, salamu alaikum jama'a. A gurguje wani bayanin da zan yi dangane da wannan bikin ranar al'adu da harshen Hausa. A yau haka ya ci a yau haka muna ƙasar Nijar a birnin Yamai, amma kuma haka Allah bai yi ba saboda akwai wani gagarumin tanadin da aka yi za a gudanar. To she abin kuma ya zo daga can Nijar ɗin, al'ummomi ba su kusanci gwamnati ba wurin wato da shirye-shiryensu na abin da za su yi. She da gwamnati kuma aka kusance su da wannan shirin suka ce a ƙurarren lokaci. She suka ce ai bai kamata wannan abin a bar wa wata ƙungiya ba. Saboda a can Nijar ƙungiyar Jigo ce da take wannan shirin gudanar da bikin, za ta gayyaci sauran ƙungiyoyi. She shiri ya koma hannun gwamnati. To kun san abu kuma da gwamnati ba wai abu ne da za a yi a yanzu ba, ba wai kasawa ba ne, she an fara shiri, gagarumin shiri. Dalili kenan da isa ba mu halarci wannan taron ɗin a yau ko kuma in ce biki a ƙasar Nijar ba.
a ƙasar
Wannan shine a taƙaice, domin dama mun fara tura sanarwa cewa a yau haka za mu abin nan, za mu hallara a ƙasar Nijar inda ƙungiyoyi daban-daban daga ƙasashe za su gudanar da gagarumin biki na karrama wannan rana.
Madalla Malam Babalala, akwai Hajiya Mami da take so ta sani kan ɗin ne wacce take ji a abin nan da sauransu.
Ta ta jin murya yau da Allah ya
bayyana murya ko da yaushe.
To, tarin jama'a dai irin tambayoyin da suke yi ne, wato wai suna mamaki ana ji na a rediyo a ganni a wani wuri alhalin bai kamata ba. Abin da za su sani, dama ɗan jarida mutum ne na kowa, mutum ne kuma da zai iya shiga ko'ina. Saboda haka duk da cewa akwai masu wa wasu 'yan jarida da wasu mutane sojan gona, wato su saci sunansu ko da kamanninsu suna amfani da su, abin da za ta sani a taƙaice nin ɗin ne. Kamar da
To ko za a yi taken da ta yi maganan ɗin?
Ruhiyya Mujassadiya. To gashi yanzu a take dai murya ta canza. Ban sani ba ko da in na yi za ta
Za ta
Za ta gamsu insha Allah.
Bismillah.
Wato wannan shine ake kira signing out da Ingilishi kenan. Wato inda nake cewa Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru. Ina ga wannan
Madalla, shi ne wannan taken ne. To,
Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
Madalla Malam da wannan taken ɗin da kowa da kowa ike ji a rediyo, kuma shine dai a tashar Hausa Bakwai a halin yanzu. To a madadin abokan aiki dai da muka gabatar da wannan shiri, Abdulaziz Garba Yaya Barista, Injiniya Adamu wanda ya watsa mu a duniya kuka gan mu, muna jinjinawa mai kula da 'yan jaridu a wannan tasha mai tarin albarka, kuma babban mai gida wanda ya ba da damar muka gabatar da wannan shiri. Ni Maimunatu Sadun da na gabatar nake ce sai gobe idan Allah mai kowa mai komai ya so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.